Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku tsaya ku kalli bidiyon yadda 'yan Fulani masu garkuwa da mutane suke yi wa mata fyaɗe bayan sun kama su. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon, wannan na ɗaya daga cikin wani bidiyo da yake yawo a shafukan sada zumunta, musamman ma shafin Twitter, inda aka ga wasu masu garkuwa da mutane suna yi wa ɗaya daga cikin matan da suka yi garkuwa da su fyaɗe kamar yadda kuke gani. Wannan bidiyo dai ba ƙaramin cece-kuce da muhawara ya tafka ba a shafukan sada zumunta, a yayin da mutane ke Allah wadai da wannan abu da suka yi. Kamar yadda kuke gani, 'yan ta'addan dajin dai sun kama waɗannan mata inda suka yi garkuwa da su, sannan kuma suka nemi a biya su kuɗin fansa. Bayan da aka hana su wannan kuɗin fansa ne sai suka fito da ɗaya daga cikinsu suka yi mata fyaɗe, wanda bayan sun kammala kuma suka hallaka ta nan take ba tare da imani ba. Wannan bidiyo dai ya ɗaga hankalin al'umma ƙwarai da gaske, sannan kuma ya jawo cece-kuce musamman ma a shafukan sada zumunta. Lamarin masu garkuwa da mutane abu ne da ya daɗe yana ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, wanda ko a wannan lokaci sai da masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da ɗalibai sama da guda bakwai a jihar Zamfara, wanda a Maiduguri ma an yi garkuwa da ɗalibai, yayin da a jihar Oyo ma aka sace waɗansu ɗalibai da kuma malamansu aka yi cikin daji da su, yayin da a jihar Delta ma aka kwashi wasu ɗaliban da malamansu aka yi cikin daji da su, wanda yanzu haka zanga-zanga ta ɓarke kan wannan lamari a kudancin Najeriya. Wannan abu dai ya daɗe yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya, yayin da gwamnati har yanzu an rasa wane mataki take shirin ɗauka ko kuma take kan ɗauka a yanzu. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen 'yan ta'adda da ta'addanci a ƙasar mu Najeriya, musamman ma yankin mu na arewacin Najeriya. Amin summa amin.